Sai suka faɗa su biyu, ma'ana da Annabi Musa da ɗan uwansa Annabi Harun. Rabbana, ana nufin ya rabbana, ya Ubangijinmu, innana nakhafu an yafruta alaina, muna tsoron Fir'auna zai iya yin fushi a kanmu, zai harzuka a kanmu, zai mana kamun kazan kuku. Ay yaj'alu bil uquba, Allah, Fir'auna zai sa a mana mugun azabtarwa, aw an yadagha, ko ya ƙara kangarewa akan kangaren da yake da shi. Alaina ay yatakabbar, zai mana girman kai, ba zai saurare mu ba. Qala ta'ala, sai Ubangiji ya ce da su: la takhafa, dukan ku biyu kar ku ji tsoronsa. Innani ma'akuma, ina tare da ku cikin wannan tafiya. Kar ku ɗauka ku biyu za ku tafi, ni ne na uku. Asma'u ma ya ƙulu wa ara ma ya fa'alu. Duk abin da Fir'auna ya gaya muku ina ji, duk abin da ya aikata akan ku ina kallo. An gane?
Na'am.
To Ubangiji yanzu ya ba su ƙarfin gwiwa kenan.
Na'am.
Ku tafi, ina tare da ku, zan taimake ku kuma zan ba ku agaji akan wannan azzalumin sarki. To lokacin da Annabi Musa alaihi salam suka yi wannan roƙo, Ubangiji ya ƙarfafi gwiwansu da wannan magana, sai ce: fa'atiyahu.
فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل، فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم، قد جئناك بآية من ربك، والسلام على من اتبع الهدى. إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى.
Alaka lafiya. Subhanahu wata'ala ya ce: fa'atiyahu, ku tafi wajensa, faƙula, ku ce da shi, inna rasula rabbika, mu manzani ne na Allah, fa arsil ma'ana bani Isra'ila. Yanzu ba kalmar shahada ake so a bashi ba, abu guda za ku gaya masa: bani Isra'ila da ya kama su akan zalunci, duk a sake su, duk a sake su. Shine kawai saƙon. Wala tu'azzibhum, kar ka azabtar da su, ay khalli anhum sabilahum, ka ba kowa dama ya tafi ya kama aikin da yake yi. Fi ashgalika shaqa, bisa ga wannan azabtar da su da kake yi. Fir'auna da ya ƙwace ƙasa, ya riƙe mulki, sai ya zama duk yan uwansa Kibdawa ba su aikin wahala. Bani Isra'ila, kar kuma ce dama bani Isra'ila a Misira zuwa suka yi, ai asalin su ba yan Misira ba ne. To ya aka yi suka zo? Lokacin da Annabi Yusuf ya zama sarkin Misira, yan uwansa sun zo sayan abinci, har Allah ya haɗa su. Bayan ya haɗa su, shikenan sai ya ce: to ku je ku ɗebo iyalinku gaba ɗaya ku dawo da su Misira. Don haka Annabi Yaqubu alaihi salam sai ya kwashe ya nasa ya nasa da yan uwansa gaba ɗaya, ɗiyansa gaba ɗaya, su 12 asbat, sai ya koma da su Misira. To anan suka rayu kuma anan suka rasu. Bayan sun rasu, sai shi Annabi Yaqub ya yi wasiya cewa a kai kabarinsa masallacin Kudus, inda sauran annabawan Allah suke. Masallacin nan na Kudus, tarihi ya nuna akwai sama da kabarin annabi 8,000 a wurin. Haka nan masallacin Kaba, tarihi ya nuna akwai sama da annabin Allah 313 a wurin. Haka masallacin Mina, fi masjid Khaifin qabru 60 nabiyyan, rawahul Bazzar wa rijaluhu thiqatun. A masallacin Haifu Mina akwai annabawa sama da 60, su ma suna kwance a wurin. Don haka annabawan Allah aikin su kawai shine in suka zo gwagwarmaya da isar da saƙon da Allah ya umarce su su isar. To yanzu Annabi Yaquba ya dawo Misira da shi da 'ya'yansa gaba ɗaya, sai ya bar wasiya cewa in ya rasu ga inda za a kai shi. Bayan ya rasu shekara 7, sai Annabi Yusuf ya kalli shi ma girma ya taso masa, tafiya ta yi nisa, al'amura sun juya. To shi kenan sai ke cewa: rabbi qad ataitani.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت ولي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Na'am. Ya Allah ya Rahman. Annabi Yusuf ya shekara 7 ya ga manyanci ya taso, sai ya daga hannu shi ma ya yi addu'a, ya faɗa ma Allah ni'imomin da ya masa kafin ya roƙe shi. Kuma wannan shine ladabi na addu'a. Kafin ka fara roƙon Allah, to gaya ma Allah ni'imomin da ya maka. Allah, ka bani kaza, ka bani kaza, ka bani kaza, to ina godiya, to Allah ka ƙara mu. Annabi Yusuf ya daga hannu ya ce rabbi, yana nufin ya rabbi, qad ataitani min al-mulk, Allah ka bani mulki, wa allamtani min tawilil ahadith, kuma ka sanar da ni fassarar mafarki, fadirar samawati wal ard, Allah kai ne ka kirkiri sammai da kasai ba tare da kayi kofi ga na kowa ba, anta wali fi dunya wal akhirah, Allah kai ne majibancin al'amurana a duniya da lahira, ba wanda na mika al'amurana sai wajenka. To Allah, addu'an da nake maka shine tawaffani muslima. Kaga a cikin addu'an akwai tawadu. Annabi Yusuf annabin Allah ne kuma manzon Allah ne. Bai ce Allah ka sa in cika ina ulul azami ba, a'a, sai ya dawo baya sai ta tawaffani muslima, Allah ka sa in cika musulmi, kuma wa alhikini bis salihin, ka hada ni da mutanen kirki. Kaga Allah ya hada shi da mutanen kirki. Lokacin da Annabi Yusuf ya karanta wannan addu'a, kwana 7 ya kara a duniya sai Allah ya karɓe shi. Da ya rasu sai saɓani ya yawaita a Misira, kowa ya ce gonansa za a je a rufe Annabi Yusuf. Shi kuma Annabi Yusuf ya gaya musu hakikanin kabarinsa masallacin Kudus za a komar da shi, amma ba a daidai wannan lokacin ba. Ya ce akwai zamani da zai zo wani duhu zai sauko Misira, sai kun ɗauke ni daga kabari na haske zai samu gari. Ashe yana isharar zuwan Fir'auna ne. Don haka aka kai Annabi Yusuf wata gona a gefen Misira kusa da ruwa, gonan wani bawan Allah cikin yan uwansa, sai aka rufe shi a wurin. Aka samu zamani karnan ba'a da karni, sai ga Annabi Musa ya taso. Annabi Musa yana cikin wannan fafatawa da Fir'auna. Ranar ko da aka tashi, Misira gaba ɗaya duhu ne, ba haske duk inda za a shiga, kuma babu wanda ya san inda kabarin Annabi Yusuf yake sai wata tsohuwa, ita kaɗai ta rage a duniya. Annabi Musa ya ce to gafa abin da ake ciki, kabarin Annabi Yusuf shi muke nema. Ce ai akwai wata tsohuwa wuri kaza ta san inda kabarin yake. Annabi Musa ya ce to ku zo da ita, in ba ta iya zuwa nan to mu mu zo mu same ta. Ana gaya mata annabin Allah na kiran ki, ta ɗau sandanta ta dudduka ta je har wajen Annabi Musa. An ce mana kin san inda kabarin Annabi Yusuf yake, to muna son ki nuna mana inda kabari yake, yanzu za mu fidda shi daga wurin dan haske ya samu, ko mu kai shi can masallacin ko za a rufe shi. Ta ce ma Annabi Musa, a banza zan muku aikin ko sai an yi jinga?
Subhanallah.
Annabi Musa ya ce ah to aikin hadda ke ma za ki amfana ciki. Ta ce a ko hadda ni ai ba zan nuna muku kabarin a banza ba, dan wani ilimi ne da ni kaɗai na san shi. Annabi Musa ce to me kike so mu waki? Ta ce abu uku nake so kai mu. Ya ce menene? Ta ce na farko ban da lafiya, kai mu addu'a Allah ya ban lafiya. Ya ce na ji ɗaya. Ta ce na biyu na tsufa, ina son in zama budurwa eh yarinya. Ya ce ta fa. Ce to na ji biyu kenan. Na uku fa? Ta ce ina son ka nuna mun gidan da zan zauna a aljanna. Annabi Musa ya ce amma da ke tsohuwa wannan abu ai sai dai ki riƙe naki, ni ma ki bani da nawa. Annabi Musa zai juya sai ga mala'ika Jibril ya zo, ya ce Ubangiji ya turo ni ka biya ma wannan tsohuwan duk bukatunta, Allah ya ce ya mata duka abin da ta
Allahu akbar.
Kawai shi kenan sai aka mata addu'a, nan take ta wurgar da sanda, Allah ya dawo mata da karfinta. Aka ƙara yin addu'a ta biyu sai ga lafiya ya faru. Ta ce saura guda. Annabi Musa da ya sake addu'a sai aka yi kashifin gidan da za ta zauna a aljanna. Ta ce sai ku bi ni in kai ku inda kabari yake. Aka ci gaba da binta sai da aka je wajen Masar, ta nuna wani dan kwari, ta ce ku tona, ku kwashe ruwan da yake cikin nan. Ana yashe ruwan, da aka fara tono sai ga jikin Annabi Yusuf, daga nan haske Allah ya dawo da shi.
Allahu akbar.
Dama ya ce in an ga wannan to duhu ba zai sake sauka a Misira ba har alkiyama. Kawai ana daga jikin Annabi Yusuf kamar yau aka sashi, shekaru masu yawa. Shikenan aka ɗauke shi, sai shi ma aka kai shi can masallacin Kudus. To wannan shine silan zuwan Bani Isra'ila a ƙasar Misira, amma asali mutanen Sham ne. Su ba Misira suke ba. Amma yanzu tunda ga Annabi Yusuf ya zama sarki, kuma ya gaya ma 'yan uwansa wato ni bi ahlikumu ajma'in, ku zo mun da 'yan uwanku gaba ɗai. Shikenan sai suka tattara gaba ɗaya sai suka koma wannan gari.
Ka san ko yanzu baka san inda yan uwanka suke ba sai kai kuɗi. Ka ce ina da yan uwa ƙauye kaza, in kai kuɗi yanzu Allah zai nuna maka inda yan uwanka suke, da kansu za su yi ta gabatar da kansu. Baka san ba, ai wannan dan uwan wance ne naku. Ce, a'a, wannan kuma jika yake gawa ne ai.
Na'am.
Da ai ta maka misali ko da baka ba da kuɗin.
Na'am.
Annasu abidi zil mali wa illam yatamu.
Na'am.
Mutane suna son masu kuɗi ko da ba su ba su kuɗi.
Na'am.
Ce ai wani ai muna waya da shi kullum. Allahu akbar. Dan adam kenan. An ƙawata ma dan adam, zuyina linnasi hubbu shahawat. Dan adam an ƙawata masa waɗannan. Minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantara.
Na'am.
Waɗannan duk Allah ya sa ma dan adam wannan kwaɗayi. To ana nan, dalilin da ya sa muka samu wannan kissa ta Annabi Musa. Wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiya. Ya je ƙauyen Madina, sai wani bawan Allah balarabe ne mai kiwon dabbobi, sai ya saukar da annabi gidansa. Ya yi wa annabi hidima gurgudun iko, amma bai san shi ba. Bayan ya kare, annabi ya ce to ni a Madina nake, ran da duk Allah ya kawo ka Madina ina fatan ka zo gidana in saukar da kai, ni ma in mai da buki yadda kai mu. Ya ce ba komai. Ya ce ya yi ta roƙon Allah ya kawo shi Madina. Ranar sai ga sanadin zuwa Madina ya zo. Ya zo ya samu annabi cikin sahabbai, shi wannan balarabin. Sai ya gaida annabi, balarabin ƙauye ne. Da ya gaida annabi sai ya ce ma annabi, malam, sai na kamar baka gane ni ba. Annabi ya ce na gane ka, ba kai ne kaza kaza kaza? Ya ce tabbas ni ne. Sai annabi ya ce gaya mun me kake so, gaya mun buƙata guda muhimmiya a duniya abin yake ko a lahira, zan maka alfarma kansu. Sai kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce masa naqatun ahtalibu biha, buƙata ta guda ce shine ka taimake ni in samu raƙuma wanda zan zinki tatsan nono da safe gidana.
Subhanallah.
Sahabbai kowa ya ciji yatsa. Shi abin da yake so kawai a bashi raƙuma guda wanda zai zinki tatsan nono. Sai manzon Allah ya ce me yasa ku mutane ba ku da basira, ba ku da dabara? Me yasa ba za ku yi abin da tsohuwan nan ta bani Isra'ila ta yi ba? Nan take sai sahabbai suka ce Rasulullahi, ba mu kisan tsohuwan bani Isra'ila. To sai karanta musu wannan labari da muka karanta. Ai kun ji, kun ji, kun ji, kaga tsohuwa ta yi wayo. Kai ku kalli girman abin da ta roƙa: lafiya, a mai da ita yarinya, na uku ga gidanta a aljanna. Kuma wannan duk garanti ne, ba wai shakku ba ne ko kuma la'alla ne, a'a, tabbas ne abin ya tabbata. To sai manzo Allah ta ce to ku me yasa ba za ku yi dubara irin na tsohuwan nan ta bani Isra'ila ba? To shi Fir'auna da ya zama sarki sai ya ci gaba da azabtar da ƙananan ƙabilu dan ɗaya su ƙara mai biyayya. Saboda shi Fir'auna yadda ya ɗauki kansa, ko gari ya biya wuce, in dai ba ku girmama shi da kyau ba, yana iya turuwa ya ce duk a yanka ku gaba ɗaya.
Subhanallah.
Ya gawurta, kansa ya fashe, ya yi duk abin da yake so. Allah ya ce wa umli lahum.
وأملي لهم إن كيدي متين.
Na'am. Allah ya ce ɗan jinkiri kaɗan muka yi masa, amma in muka riƙe shi ba zai kucce ba. An riƙe shi ko ba riƙe shi ba?
An riƙe shi.
Ya kucce?
A'a.
Ba zai kucce ba. To kaga ana nuna mana duk daman da muka samu, to kar mu mance bayan wannan gidan akwai wani gida. A fik fawara almauti darani fihima, akwai aduwwun muhanun aw habibun muhannu. Akwai gidaje biyu masu jiranka. Don haka kada rayuwar duniya ta sa ka mance da lahira. Allah Ubangiji ya mana wannan arziki.
Amin.
Fa'atiya fa qula inna rasula rabbika fa arsil ma'ana bani Isra'il, ka saki bani Isra'ila, wala tu'azzibhum, ka bar azabtar da su. Yana azabtar da su da sa su kal hafri wal bina'i wa hamlu thaqil, yana sa su tonon rijiyoyi, yana sa su gina masa manya-manyan gidaje. Ku diba ku ga dalan Misira, me ake ce mata? Me ake ce ma dalan Misira? Eh, menene? Har me? Eh, haramu fa. Ana ce mata haramu Misir. Wannan dalan ta Misira, in ka kalla, dala ce ta fir'aunoni da aka yi su.
Na'am.
Ana zuwa, masu yawan buɗe idan sun je Misira za a nuna musu. Gini ne da aka yi wanda a yanzu duk na'urar da duniya take da shi wallahi ba ta iya yin wannan gini. Sai ka rasa gane su da ya suka yi wannan gini.
Subhanallah.
To aikin da Fir'auna yake tilasta bani Isra'ila suna yi, ya sa su su yi gini, su tona rijiyoyi, wa hamlu thaqil, da ɗaukan manyan duwatsu a zo a sarrafa benaye masu ƙarfi. Subhanallah. Qad ji'inaka bi ayatin min rabbik, haƙiƙa mun zo maka da hujja daga Ubangiji.
Ala sidiqina bir risala, cewa mu tabbas Allah ne ya aiko mu. Wa salamun ala man ittaba al-huda, aminci ya tabbata ga wanda ya karɓi saƙon Allah. Don haka yanzu Fir'auna, muna maka fata ka amshi saƙon Allah dan ka tsira daga azaban da Allah zai maka gobe alkiyama. Sai ya ci gaba ya ce inna qad uhiya ilaina anna al'azaba ala man kadzaba wa tawalla. Hakika Allah ya mana wahayi, wanda duk ya ƙaryata mu ko ya ba da baya akan wannan saƙon, to Allah ya yanke hukunci zai azabtar da shi azaba ta nan duniya da kuma azaba ta gobe alkiyama. An fahimta?
Na'am.
To yanzu su Annabi Musa suna gaban Fir'auna, sako ne suke isar masa. Ga abin da Allah ya ce mu gaya maka: ka saki duk bani Isra'ila da ka kama, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ana ta bashi labari. To sai ya ce qala faman rabbukum?
قال فمن ربكما يا موسى؟ قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. قال فما بال القرون الأولى؟ قال علمها عند ربي في كتاب، لا يضل ربي ولا ينسى.
Barakallahu fi. A wannan daidai lokacin sai yanzu Annabi Musa sun isar da saƙon da Allah ya ce su isar. Yanzu amsa da martani ake jira daga Fir'auna. Kala, sai Fir'auna ya ce faman rabbukuma ya Musa? Da kai da dan uwan Haruna, waye ubangijinku? Ikita sara alaihi, sai ta kaita kansu, ya ce gaya mana waye ubangijinku. Na'am, li'annahu asalun, don wannan shine abin da yake so ya fara ji na farko. Ƙala, sai suka ce rabbuna allazi a'ata kulla shay'in khalqahu. Ubangijinmu shine wanda ya ba kowa haƙƙinsa a wurin halitta, shine wanda ya halicci 'yan ruwa da 'yan tudu, da ya ajiye kowa a inda ya kamata ya ajiye shi. Sun mahada, sa'an Allah ya shirya da al'umma kan abin da ya so ya shirya da su. Yanzu ku diba ku ga in an haifi dabba, har an shirya da ita yadda za ta sha nonon uwarta. Haka shi ma ɗan adam shine Allah ke cewa allamaka
Malam. وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
Barakallahu fi. Wannan shine yake gaya masa wannan ga aikin da Ubangiji yake wa allamaka. Wannan lamirin kadin yana koma kan Annabi Muhammadu Kaga alkhitabu linnabi yuridu bihi ummatahu.
Sallallahu alaihi wasallam. Ummatahu.
Allah yana nufin gaba ɗaya. Wa allamaka, mun sanar da kai ma lam takun ta'lam, abin da da can baka san shi ba. Kai wa kana fadlullahi alayka azima ya insan. Ya kai dan adam, falalan Allah akan ka falala ce mai girma. Ku diba ku ga lokacin da aka haifi dan adam, ya zo a zanin jego, tun daga farin halitta ka gano kai dan adam ba ma kowa kake ba. Allah cewa inna khalaqanal insana min nutfatin.
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Barakallahu fik. Allah yake cewa mu muka halicci mutum da digon mani na namiji da na mace na mishajin, sai muka hada maniyin wuri ɗaya. Naftali, mun yi wani a matsayin jarabawa gare shi. Mu faja'alnahu sami'an basira. Sai Allah ya ga maka wasu manyan ni'imomi da ya maka, ya sa maka as-sam'u da albasar, manyan ni'imomi ne. An fahimta? To lokacin da jariri ya rayu cikin mahaifiyar shi, rayuwa ce mai zaman kanta. Lokacin da ya fito sararin duniya, shi ma zai ci gaba da rayuwa. Haka cikin wannan rayuwa da ɗan adam yake, yana rayuwa akan marhala guda bakwai: alamu zarri, alamul rahimi, alamul falati wal ajsad, alamul barzakhi, alamul mahshari, alamul sirati, alamul jannati aw nar. Wannan duk rayuwar da ɗan adam zai a waɗannan marahil, a guda ɗaya ne zai iya cin riba, kuma a nan zai halaka gaba ɗaya. Ita ce rayuwan alamul falati wal ajsad, rayuwan sararin duniya da muke. A wannan rayuwar ita kadai ake iya cin riba ko a faɗi. Don haka sai Annabi Musa yake gaya masa da yake tambayansa fa ma rabbukuma, wai waye ubangijin naku? Sai ce to ubangijin mu ga yadda yake, Shine wanda yayi halitta tun ran da aka haife ka har ka girma, har ka kai arzalil umri, baka taba jiran da aka ja ka aka kara maka tsayi ba. Kaga wannan aiki na Allah ne shi kaɗai. Shine ya halicci sammai da ƙasai babu gimshiki, babu wanda ya isa ya kwatanta wannan aikin. Shine Ubangiji wannan wanda tun kafin a haife ka da kai da kakanninka ake girki a garinku, ake ƙone gonaki, ake hayaki na injinona da komi, amma har yau inda hayakin yake ta bai sake dawowa ba. Kai ne wanda ka tashi ka isko gulbin garinku da ba kai ba da babanka da kakanka da kakan kakanka, kun isko duk shekara sai gulbin na ya ambaliya na ruwa, yana gangarawa yana tafiya, amma ba a taba jin ya dawo ba ko rana ɗaya. Kaga ya kamata duk inda gulbin da yake kai ruwa a ce wurin ya cika, to har yau bai cika ba, kuma ba zai cikan ba. Wannan aikin na Ubangiji ne shi kadai. Shine ya halicci mutane, ya ajiye wasu a birni, in an kai su kauye sai hankalinsu ya tashi. Ya ajiye wasu a kauye, in an kawo su birni sai hankalinsu ya tashi. Ya ajiye wasu a ruwa, in sun fito tudu musiba ce. Ya ajiye wasu a tudu, in sun fada ruwa su ma musiba ta same su. Wannan ubangijin shine shi kadai. Amma duk yawan masallacin nan gaba ɗaya, da yawan jama'an garin nan gaba ɗaya, da yawan jama'an jihar nan gaba ɗaya, da yawan jama'an Afirka da ta duniya gaba ɗaya, babu wani mahaluki da zaka iya zuwa ka roƙi biyan buƙata sai shi Allah shi kaɗai. Amma bai taɓa shagaltuwa ya ɗauki bukatan Malam Naziru ya ba Malam Abdullahi ba. Ba a ɗauko bukatan gidan Alhaji Bala aka kawo ta gidana ba. Kana ga in ba Allah ba ko wanda zai wannan? An fahimci wannan? Ku lura ku gani, abinci, dabbobi, ƙwari gaba ɗaya. In kun duba cikin Khazanatul Asrar sai kawo wata kissa. Ya ce wata rana Annabi Sulaimanu da mulki ya gawurta, ya ce, "Ubangiji, ka mun izini mana in ciyar da duniya na shekara ɗaya." Allah ya ce, "Baka iya." Ce, "Allah, a ban dama to koda na wata ɗaya." Allah ya ce, "Baka iya." Ya ce, "Allah, a bani dama to in ciyar da su na sati ɗaya." Allah ya ce, "Baka iya." Ya ce, "To Allah, a mun izini na kwana ɗaya." Ya ce, "Mun maka izini." To ana Annabi Sulaimanu sai ya fara tattara abinci, ya ɗauki watanni yana tara abinci, ya kammala kaf abin da zai yi. Sai ga wata halitta cikin ruwa ta fito, da ta yi yunkuri sai ta haɗe wannan abincin gaba ɗaya. Ta ce ma Annabi Suleimanu ƙari take nema.
Subhanallah.
Allah ya ce ma Annabi Musa, "To ka gani, Annabi Suleiman, ka ga abin da muke gaya maka?" Sai ya ce, "Allah, tsarki ya tabbata gare ka."
Allahu akbar.
Haka in ka koma cikin Khazanatul Asrar za ka ga a cikin asbabun nuzul na Ayatul Kursi, Allah yana cewa la ta'khudhuhu sinatun Wala nawm.
wala nawm.
Sai Annabi Musa ya ce, "Wai Ubangiji, wani lokaci kake kwana?" Allah ya ce ma Annabi Musa, "Ai ni ban kwana." Allah ba ka kwana? Ce, "Ban kwana, ko gengedi ban yi balle kwana." Sai Allah ya umarci Annabi Musa a ɗauko tukunyan ƙasa a cika ta da kayan alatu, daga wuri kaza ka kai ta wuri kaza. Annabi Musa ya ɗebo, ya ɗauko tukunyan ƙasa ya cika ta da kayan alatu, ya ɗaga zai tafiya, sai aka sako masa gyangyaɗi na bacci. Ɗagan na malallu kawai sai ya faɗi, tukunya ta yi gabas, Annabi Musa ya yi yamma tun cira. Sai ba lokaci can sai Allah ya tada shi, ya ce, "Yaya?" Ya ce, "Tsarki ya tabbata gare ka." Allah ya ce, "Da zan yi gyangyaɗi da duk abin da ka sani ya lalace." Don haka da ka ji malaman da suka san Allah in suna addu'a suna subhana man la yashghaluhu sam'un an sam'i. Ya tsarki ya tabbata ga Allah wanda muryan wani bata taba hana shi sauraron na wani ba. Kana daga hannu haka, to duk abin da na roƙa da abin da wane ya roƙa duka mataki guda ne, jama'a.
Allah.
Ba a taba ɗaukan bukatan wani aka ba wani ba, ko a shagaltu da wannan a koma ga wani, a'a. Wannan shine yake nuna mana girma irin na Ubangiji subhanahu wataala. An fahimta?
Na'am.
To girman Allah jama'a, su masana Allah su suka san girman Allah. Mu cin arziki muke na Ubangiji saboda ba mu san shi ba. In ko baka san shi ba, sai a yi ta daga maka kafa. Yanzu kaman ƙaramin yaro, mai gida yana dawowa cikin gida, yana iya zuwa da gudu ya cafke hulanka, ya riƙe gemun ka, ya ja. Don Allah zaka damu? To amma shi wanda ya fara neman aure ya gwada ya haka ka uba ne cikin gidan, ya kai da za a yi da shi. Kaga ai ba shi kai ne ba, dan kuka ne. Har uwa ta da take cikin gidan ranar sai ta yi kwanan wahala. Haka ne ko ba haka ba? To haka mu kwatankwacin muke ga Ubangiji, ba mu san Allah ba, shi za muke ta masha mu. Sai Allah ya ce, "To ai shikenan, a ƙyale sun ba san mu." Amma wanda suka san Allah, to zaka ga al'amarin na daban ne.
Wata rana mun yi wani karatu, muka faɗi bayin Allah da suka shiga halwa, ko da aka buɗe ɗaki sun narke kamar kendir.
Na'am.
Su waɗannan su suka san Allah, su suka san Allah. To abin muwafaka ne daga Allah. In Allah ya maka muwafaka shikenan, in ba a samu muwafaka ba sai matsala.
Subhanallah.
A ɗaya daga cikin az-zuhad, masu gudun duniya, mun ba da kissan shi anan, shine Ibrahimu dan Adhama. Akwai wani malami da ya yi ƙoƙari sai ya rubuta az-zuhadul mi'a, masu gudun duniya su 100. Kowane sai da ya mai babi mai zaman kansa. In ya ce wane wane, to sai fara baka labarin gudun duniyan nasa. Ibrahim ibn Adham,
Na'am.
wato gidan sarauta yake, gidan kasaita yake, gidan mulki yake, gidan jin daɗi yake, amma sai Allah ya sa mai son addini.
Na'am.
Kafin Allah ya sa mai son addini, in yamma ta yi sai ya hau doki, sai a yi convoy, sai ya zagaye gari, ya yi rawani, yana tafiya yana takama. Ranar yana tafiya sai ya je wajen wata mata mai tuyan waina. Yana zuwa daidai wajen sai ga hankaka ya ɗau waina guda ya yi sama. Ibrahim dan Adhama ya ce, to yau ko da iko Allah sai na bi hankaka na ga ina zai kai wannan waina. Ashe wai wani abu ne da Laraba suke cewa lakal busharatu fasma'a ma alaika, wato ga kira daga Ubangiji. Sai bi hankaka, tafiya tafiya tafiya, ba inda hankaka ya tsaya sai cikin wani kogon dutse. Yana zuwa sai ya sauka kan dutsensa, shi ma sai ya sauka kan doki, sai ya bi hankaka. Da ya leƙa sai ga wani bawan Allah cikin dutsen an ɗaɗɗaure shi, an wurga shi cikin duki. Ashe yan fashi ne suka ɗaure shi, bai da kuɗi, sai aka wurga shi cikin wannan rami. Da ya leƙa sai ga hankaka ya ɗora wannan wainan saman ƙirjinsa haka ya daddatse, sai yana ɗaukan sili-sili yana sa masa a baki yana ci, yana sa mai a baki yana ci. Dan Adhama ya shiru, ya sake yana tsaye kuma sai ga wani waton hankakan ya zo da ruwa a cikin leda baka, ya ci ko ledan, ya riko ruwan haka da kafansa. Yana zuwa daidai sai mutum sai cike ledan da bakinsa, sai ta mai mutum ya ta shan ruwa har ya koshe, ce alhamdulillah. Sai ce to ba zan daga daga nan ba. Sai ke tambayansa, akar makallahu man anta, insiyun aw jinniyu, wai waye kai, kai mutum ne ko aljani ne? Sai ta masa ni mutum ne kuma musulmi. Su ba su ɓoye aƙidansu. Sai ce masa me ya kawo ka nan? Ya ce yan fashi ne suka kama ni, ban da abin da zan ba su, sai suka mai wannan walakanci, amma ubangijin da nake bauta masa bai manta da ni ba.
Allahu akbar.
Sai ce gaskiya ne. Sai ce wani addini kake yi? Sai ce addinin musulunci. Ya ce to kamar alkawari guda zan fidda kai daga wannan yanayi. Ya ce me kake so? Ya ce ni in na fidda kai ka bani wannan addinin ni ma in riƙe.
Allahu akbar.
Sai ce wallahi sam'an wada'atan. Kawai sai ya koma ya ɗauko igiya ya bashi, ya riko igiya ya ja ya ja, sai fito da wannan mutum, sai ya nakalta masa kalmar shahada.
Allahu akbar.
Ta Ibrahim dan Adham bai gushe ba yana tafiya cikin wannan addini har sai da ya kai abin buga misali daga duk wani sufi abidi mai bauta ma Allah.
Allah.
Da ka ji mai mukama yana cewa in takamanka gudun duniya da bautan Allah, ko kai ne Ibrahim dan Adhama. Saboda shi karansa ya kai tsaiko. Ibrahim dan Adham duk matsayin da yake da shi ajiye matsayin gefe guda, sai ya hau jaki ya yi tafiyan mil 3 ya tafi daji ya naɗo dami ice ya zo ya siyar don ya samu abin da ci. Ya mance da duk wani nau'i na jin daɗi. Wata ran ya ɗau jakinsa ya je ɗauro ice, yana zuwa wajen gari yan iskan gari suka tare shi, suka bashi kashi, suka ƙwace icen, amma bai ɗaga hannu ya musu addu'a ba. Ya sake koma ya naɗo dami ice, sai wani ya sake zabura kuma ya yi yunkuri ya kai mai da ice, ya kamo icen, kawai sai yanke jiki ya faɗi ya mutu. Sai sarkin gari ya kira shi ya ce malam ya aka yi kake kashe mutane? Ya ce lai ban taɓa shi ba. To me yasa ya mutu? Ya ce ina jin mahalicci na ne yake kishi na, shi yasa ya ɗaukan mun fansa, amma ni ban taɓa ɗaukan fansa kan ɗan adam ba. To kaga anan yana nuna maka ita shiriya in ta zo, yawan wa'azi ba shi zai sa a shirya ba, ko rashin wa'azi. A'a, in mun kalli kisan Ashabul Kahfi, akwai wanda ya musu wa'azi ne? A'a, kawai haka Allah ya kimsa musu ilhama. To bayan Allah har su bar har duniya ta ƙare ana samun ilhamat wanda Allah yake kikkimsa ma bayansa. Akwai abin da ba annabi ya koya masa bai ba, amma suka riƙe, kuma abin ya zama addini. An fahimta? In mun ɗauki kiran sallah, a mafarki aka rawaito mana kiran sallah. A Isra'i da Mi'raji da annabi ya dawo, sai ya kira ɗaya daga cikin sabansa Bilal, Ya ce ya Bilal, bima sabaqtani ila aljanna? Wai Bilal, wani irin sallah da aka yi ruku'i, annabi ya tashi, sami Allahu liman hamida, sai ce sami rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Ya faɗa so guda. Bayan an ƙare sallah sai manzo Allah ya waiwayo ya ce manil mutakallimu anifan? Jama'a, wane ne na ji yayi wata addu'a muna sallah? Kowa ya shiru. Ya ce to in mun yi shiru Allah zai iya yin wahayi a tona mu asiri. Sai ta Rasulullahi, ana ni na yi addu'an nan. Sai annabi ya ce wannan addu'a taka ta samu shiga, domin an nuna mun mala'ika 27 suna ta rubuta maka lada har sun gaji ba su gama ba. Kaga wannan shi ake cewa ilhamat, ilhama. To bayan Allah har su bar har duniya ta kare, akwai wanda Ubangiji yake cusa musu ilhama, ya yi musu baiwa su yi wani abu kuma Allah ya karɓi wannan abin. An fahimci wannan? Shine faɗin annabi a Sahihu Muslim idan kita man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wani ne ya zo gaban annabi yayi bara, yayi bara, malam ba wanda ya kalli shi. Can sai wani sahabi ya tashi, da ya je malam ya ɗauko babbar kyauta ya zo ya ba mai baran ne, ya ce gashi. Sai annabi ya ce barakallahu fika, Allah ya maka albarka, ya ma arzikinka albarka. Sai sahabbai aka yi ta tashi, wannan ya ɗauko ya bayar, wannan ya ɗauko. Sai annabi ya ce to ai shi wannan wanda ya fara bayarwa shi ya sunnanta wannan sunnan, yanzu duk wanda ya bayar da alkhairi sai Allah ya bashi kwatankwacin wannan ladan. An gane wannan? Haka nan kuma man sanna sunnatan sayyi'a falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wanda ya sunnanta mummunan sunna to shi ma bala'in yana nan akan sa har alkiyama. Da haka mu dage mu aikata alkhairi. A ƙarshe akwai bawan Allah da Allah ya bashi wadata, sai ya gina gidan wasa. Da ya gina gidan wasa sai ya rasu. ‘Ya'yansa sai suka samu wurin samun kuɗi a wurin, suna samun kuɗi ƙwarai. Sai babban abokinsa sai ya mafarkinsa, ya ce wani gani nan cikin bala'i, ba wata musiba da ke damuna irin gidan wasan nan da na gina, don Allah ka tara ‘ya'yana a san duk da za a rufe gidan nan ko a lalata shi in samu sassauci daga Allah. Safiya ta yi bai gaya ma kowa ba, sai ya ci gaba. Kwana na biyu ya sake mafarki, kwana na uku sai ya tara ‘ya'yan ya ce kun san yadda muke da wani? Suka ce mun sani. To kun ji, kun ji, kun ji ga saƙon da ya bani, kwana uku a jere ina ganin sa. Me kuka ce? Suka ce sai mun yi shawara. Bayan kwana biyu ya dawo kuma ya sake ganin sa a mafarkin. Suka ce malam, mafarki ba dole ya zama gaskiya ba, da bai son mu samu kuɗi ba zai gina mana wannan ba. Ko kai mafarkin ka kare ta wannan mafarkin, wallahi ba mu ba shi wannan gidan, ba wanda isa hana mu mu sayar da shi, ba wanda isa ya sa mu sayar da shi. Shikenan daga nan fa halla sabilahun. Shikenan ya ce to ko Allah ya raka taki gona. Shikenan sai ƙyale su. An gane wannan? To abin da nake so mu gane a nan shine, kar ka yadda ka mutu a ce ka assasa wani wuri da ake saba ma Allah a wurin, wallahi matsala ce gare ka a matsayinka na musulmi. Sai dai kai ƙoƙari ka rosa wurin ko kuma ka zo ka raya shi. Yanzu da yawa zaka ga masu arzikin mu a ce ga wani wuri an saye za a mai da shi coci ko wani wurin wasa ko wani abu. Ina musulmin da zai zo ya gwada ma Allah cewa shi na Allah ne, ya sai wannan wurin dan a samu fidda musulmi daga wannan? Sai a shekara guda ana talla, babu mutum guda da zai buɗe baki ya ce maka gashi. Ka ce garin ba na musulmai ba ne. To jama'a, in dai ba mu yi kishin addinin mu ba, wa kuke so ya zo ya mana kishin addini? An gani? Da haka jama'a mu tashi tsaye mu yi abin da ya kamata mu yi. Muna kuma roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya mana muwafaka. Allah ya raya mu kan wannan addini, Allah ya karɓe mu akan wannan addini, Allah ya tada mu cikin mabiya wannan addini, Allah ka yi mana muwafaka da gidan aljanna. Ana ya kamata mu dakata saboda lokaci. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah alazim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am, amin, amin.
Allah ya ji kan magabata da malamai da iyaye baki ɗaya, ya raya zuri'a, ya ba mu iko da amfani da abin da malam ya faɗa.
Amin. Sai mu maimaita ta.
Kamar yadda aka saba, akwai saƙonni waɗanda ake kawo a kowace rana.
Na'am.
Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦500, yana neman Allah ya buɗa mishi kafofin kasuwancin shi. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦200, Allah ya shirya mishi iyalai ne. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦200, yana neman Allah ya ji kan baban shi. Wani bawan Allah ya aiko da sadakan ₦300, Allah ya ji kan iyaye ne da malamai ne. Wani bawan Allah ya aiko da sadakan ₦200, Allah ya biya mai dukkan bukatu ne. Wani bawan Allah ya aiko da sadakan ₦50, wato wata ɓoye Allah ta aiko da sadakan ₦50, tana neman addu'a ga malam. Alhaji Dahiru mai magani bakin silma ya aiko da sadakar magani, yana neman addu'a. Sa'adu mai goro filin gunza ya aiko da sadakar goro, yana neman addu'a. Wasu bayan Allah maza da mata sun aiko da saƙonni daban-daban na fata alkhairi zuwa ga malam. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦200, yana neman Allah ya ji kan iyayen shi da kakannin shi. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦200, yana neman malam ya taimaka mishi da addu'a akan abin da aka raba shi da shi akan zalunci. Gashi yana ganin kamar abun zai dawo, amma har yanzu abun kuma ya makale. Don haka yana neman malam ya masa addu'a, Allah ya kwato mai abun da ya dawo mashi da shi.
Na'am, alhamdulillah. Na'am, na'am, to alhamdulillah, waɗannan bayin Allah da suka aiko da saƙonni na addu'o'i, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, kuma bukatunsu Allah maɗaukin sarki ya biya da waɗannan bukatu. Masu neman addu'a ga iyayensu da shiryen 'ya'ya da neman buɗi, da wannan mai neman Allah ya kwato mai haƙƙinsa, muna roƙon Allah ya kwato masa haƙƙin nashi, kuma Allah maɗaukin sarki ya yaye mana dukkan damuwar mu. Sa'annan muna ƙara biyan ta godiyar mu ga al'ummomi daban-daban masu nuna fatan alkhairi cikin wannan karatu da muke. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, Allah shi mana musharaka da mu da ku cikin lada. Sa'annan da wanda suka yi mana addu'o'i game da wannan haihuwa da aka samu, maza da mata, muna roƙo Allah ya saka mu kowa da alkhairi, Allah ya haɗa mu cikin aljanna, Allah ya sa mu cikin bayansa wanda zai diyanta a wannan wata. Allah ka yaye mana dukkan damuwar mu baki ɗaya. Na.
Sai tambayoyi. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malamin." Ya ce shi ne ya isko jam'i da nufin ya ce shi ne ya isko jam'i da nufin azahar, sai da ya bi jam'in, bayan an sallame sai ya fahimci la'asar ce. Shin malam, menene matsayin sallah tai?
Na'am, ya bi jam'i, na'am, ya bi jam'i yana tsammanin sallan azahar za a yi, bayan an kare kuma ashe la'asar ce. To kaga da azahar da la'asar ba ɗaya suke ba, don haka matsayin sallansa shine bai da sallah, sai ya sake ta. An fahimta? Wannan wanda ya wannan sallah bai da sallah, don haka dole sai ya sake ta. Ita farilla, kowace farilla ba makawa a yi ta akan niyyarta. Innamal a'malu bin niyyat. Wasu sun juya abin zaka an ɗauko cewa mai nafila yana iya bin wai mai farilla yana iya bin mai nafila, wanda kuma alal akasi ne. Kamar in ce maka wai jirgin ƙasa yana iya bin hanyar mota, za ka yadda? Aka kowane matsayin shi daban. Don haka yadda kaga Allah ya bambanta, to dole wannan fa nafila fa in ka so ne kai, in baka so ba sai kai ba, Allah ba zai kama ka da shi. Amma wannan farilla ne Allah ya rubuto, don haka ma aka halicce ka, don haka kuma ka zo ka daidaita su, wannan shine babban kuskure. Allah ya kare mu. Don haka jama'a, yana da kyau mu fahimci wasu abubuwa. Malaman da aka yi a wannan ƙasan da ma na wajen ƙasan nan, kowane malami za ka ga yana da alƙibla, yana da shugaba wanda yake koyi da shi. Haka ne? Wa khairu qarnin ma ata fihi nabi thumma thalathun ba'dahu aw aqrabi. Sai ce fa malikun wa ahmadun wa shafi'u abu hanifata Imamu tabi'i wa kulluhum ala huda min rabbihim wal ikhtilafu rahmatun lil ummati. Waɗannan duk mabiyan namu manyan malamai, ba a hana ka bi Imamu Shafi'i ba ko Imamu Abu Hanifa ko wani daga cikin malaman mazhaba. Domin yanzu mazhaba tabbatatta a musulunci wanda take da littattafai da aka rubuta, muna da mazhaba 38, amma mafi shaharansu ita ce mali, ita ce guda huɗu, arba'atu mazahib. Waɗannan su ne mafi shahara. Ba fa ƙaramin aiki ba ne, ba wasa ba ne kawai ka bushi iska ka ce ni yau ba mazhaban Malikiya nake ba, Shafi'iya nake. A wani matsayi ne a ilimi ake kaiwa tukuna kai wannan. An fahimta? Ba kawai in ka bushi iska yau ni dan Malikiya ne, gobe ka sha wata iskan kuma ka ce ni dan Shafi'iya ne, kai yau ni ban ma bin kowa, ni dan mazhaban Sayyidina Abubakar ne.
Allahu Akbar.
Sai a tambaye ka, Sayyidina Abubakar na da mazhaba ne? Eh, Sayyidina Abubakar mabiyin manzon Allah ne sak. Ya mance shi mazhaban ba son zuciya ba ne, fahimta ce da Allah ya sama waɗannan. Sayyidina Abubakar, ai waɗannan shugabannin namu na mazhaba, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, kowannensu ya dauranta daga Khulafa'ur Rashidin. Sayyidina Imamu Malik yana bin mazhaban Sayyidina Umar ne.
Imamu Shafi'i shi kuma ya saita da mazhaban Sayyidina Abubakar. A cewa Imamu Ahmad bin Hanbal shine ruwa masu aiki sannu, shi kuma Sayyidina Usman yake koyi da shi. Sai Imamu Abu Hanifa Nu'man, shi kuma da Sayyidina Ali yake koyi. Shi za ka ga nauyin abin. Yana da kyau mu fahimci haka. In an ce mazhaba, ana nufin fahimta. Wani mutum ya saki matansa a sahabbai, ta taba shi, sai ce mata: "Anti ɗalikun ilahi ne, na sake ki har wani lokaci." Kawai sai ji son ta ya dawo, sai ya gidan Sayyidina Abubakar, ce: "Amirul, ka ji ga abin da ya ce, ai ta saku har abada, babu aure tsakanin." Sai je gidan Sayyidina Umar, sai ce: "A za ka iya auren ta bayan shekara 40." Sai kuma gidan Sayyidina Usman, ya ce: "A kana iya auren ta bayan shekara 1." Sai je gidan Sayyidina Ali, ga abin da ya shiga tsakanin da mata, ta ya ce: "A kana iya auren ta yanzu bayan awa 1," inda Sayyidina Ali. Sai ce: "Amirul Mu'minin, ba zan bar gidanka ba sai ka tantance min wannan fatawoyin. Ga abin da Sayyidina Abubakar ce, ga abin da Sayyidina Umar ce, ga abin da Sayyidina Usman, kai kuma ga abin da ka ce." Ya ce: "Wallahi duka ba mu maka fatawa da sare ba, duk da Alqur'ani da sunnan Annabi muka yi maka. Saboda haka duk wanda ka ɗauka ka bi, to ka bi daidai, kuma zaka haɗu da Allah ba matsala." Wannan fa shine hakikanin mazhaba. Sai wani ya juye da abin, ce ai su Imamu Malik kuma sun kirkiran ma Allah wani addini. Wannan ba gaskiya ba ne. Allah ka shirya mu, Allah ka dora mu akan daidai. Na'am, masha Allah, amin ya rabbal alamin.
To, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Wannan ya ce, "Assalamu alaikum, don Allah malam, ina son ka yi min addu'a, ko kuma me ya kamata in rinka faɗa idan na yi fushi, domin malam ina da saurin zuciya."
Na'am, saurin fushi, yana da saurin fushi. To shi kuma saurin fushi, wato algabab, shi hushi wani garwa shine na shaidan wanda yake ruruwa jikin ɗan adam. Shaidan ya gaya wa Annabi Musa, ya ce in ɗan adam ya yi hushi, ni ke shiga cikin jinin jikinsa. Ya ce baka ganin ɗan adam sai kaga ya yi kama da kari. Ya ce a lokacin ni ne cikin bakinsa, ni ne cikin idonsa, ni ne cikin jinin jikinsa. Don haka da aka je da fushi yake, sai manzo Allah ya ba mu shawara, ya ce in kai fushi kana tsaye, to ka zauna. In kai fushi daga zaune, ce ka kwanta. In kai fushi daga kwance, ka rufe idonka kuma ka daure, karka ce komi. Saboda wani garwa shine na Iblis, kana iya furuta wata kalma ta zama sanadiyan yanke maka hukuncin kisa bayan ka dawo hankalinka. An fahimci wannan? Don haka wajibi ne in mutum yana saurin fushi ya ta roƙon addu'a, ana karanta sunan Allah, ya Kudusu, ya Kudusu, sai Allah ya janye maka fushi gaba ɗaya. An gane wannan? Don haka muna roƙo Allah ya tsare mu. Sai kuma maganan fushin da zai sa sai ka ji mutum ya zo ya ce: "Malam, ni ne na yi fushi, na saki matata cikin fushi. An ce duk wanda ya saki cikin fushi, sakin bai tabbata ba." To ba gaskiya ba ne. Fushin da ake nufi shine fushin da za ka yi a sa hannu cikin aljihunka duk a kwashe kuɗin, baka san an taɓa ba saboda ka hau sama. In fushin bai kai wannan ba, to ka sani ba fushi ba ne, labari ne ake baka. Allah ya tsare mu, Allah ka yi mana muwafaka.
Zai faɗi yan yayi fushi.
Shine ya karanta ya Quddus, ya karanta ya Quddus, suna ne na Allah.
Allah.
Allah yana tsarkake masa zuciya daga wannan suna.
Haka.
Allah ya sa.
To wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, wanda ya to ya ce, assalamu alaikum malam, wanda ya mamace ciki zai iya aurenta a shari'ar musulunci?"
To, na ga tambayan tana son ta maka nauyi, ko sai mun riƙa maka. Na'am, wanda ya mace ciki yana iya aurenta a addinin musulunci, yana iya aurenta. Wanda ya mace ciki yana iya aurenta, amma da sharaɗin sai ta yi idda. Idan mace ta yi ciki na zina, to ba za a yi auren ba sai an yi idda. Iddan nan shine ta haife cikinta. Bayan ta haife cikinta kuma ta yi jini ɗaya, sa'annan sai a zo a ɗaura musu aure. Ka san iddatul hamili wad'u hamliha, iddan mai ciki shine ta haife cikinta. To amma banda ta zina. An gani? Da haka kaga mun jero iddoji, duk da ba mu warware su ɗaya bayan ɗaya ba. Muka ce akwai iddatul talaqi, iddatul wafati, iddatul mulki, iddatu shibhil mulki, iddatul ghasbi, iddatul zina. To kaga wannan yana cikin ɓangaren iddatu zina, shine bayan ta haife sai ta ƙara yin jini ɗaya, shine yanzu ta yi istibra'i, sai ya biya sadaki, sai a ɗaura musu aure. Amma in ya kuskure ya aure ta a cikin wannan, to an yi aure cikin matsala, kuma duk zaman da za a yi a rayuwa zama ne na zina. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Kuma ko da an raba wannan auren, har abada babu aure tsakanin, shine ta'abbudu tahrim, haramci ya tabbata tsakanin su. Ya mata ciki, bai bari aka yi idda ba, kuma ya sake zuwa aka ɗaura musu aure. Wannan shine matsala. Allah ya tsare mu. Ana ya kamata mu dakata saboda lokaci. Abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure kuma, Allah shi yafe mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim.
Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.